إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى سادوا يوم 13 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shine kuma daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Tafsirinmu na suratu Ali Imran aya ta 154 za mu tashi ayu insha Allah ta'ala a wannan tafsiri na wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala muna gamdakatar ya datar da mu da kuma abin da muke karantawa, sanya mu daga cikin bayansa nagartattu. Bismillah malamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatan qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin mu'minai da waɗanda suka kasance ba mu'minai ba, munafikai a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan yaƙi na Uhudu. Bayan Allah ya gaya mana jiya a karatun da mun karanta tabbatar da su da Allah subhanahu wataala yayi akan shari'a, ya ba su nasara da tamkini bayan sun samu jarabawa ta Ubangiji subhanahu wataala na razana da suka yi. Allah kuma daga baya sake ba su nasara, sai ya ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Allah sai sake saukar da natsuwa ga wasu daga cikinku min ba'dil ghammi, bayan wannan bakin cikin da suka samu na farko da damuwa da suke ita cewa suna da nasara a farko, daga baya kuma kafirai suka samu nasara kan musulmai. To wannan ya dame su, ya sanya su cikin damuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya dawo musu da amincinsu, ya dawo musu da mutuncinsu, sai suka dawo cikin hayyacinsu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su. War rasulu da ukum fi ukhrakum Fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu. To bayan dawowar da suka yi, suka dawo akan addini, suka dawo da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala sauka musu da wannan natsuwa din. Sai ya ce nu'asa amanatan nu'asa, har ya zama wasu daga cikin ku gangadi yana ɗiba su a wajen yaƙi saboda samun natsuwa da kwanciyar hankali yanzu. Wani sahabi yake cewa na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya da musu da amincinsu, suka samu natsuwa har sun samu damar yin gangadi a wajen wannan yaƙi. Ana yaƙi kana gangadi ya ka samu zaman lafiya, nasara ta dawo ke. Kowa na riƙe da abin nan ɗinsa mai take da suna garkuwa ta yaƙi, da aka sai su jingina a jikinta suna gangadi saboda yanzu an tafiye musu da tsoro, an tafiye musu da dukkan wani bala'i. Ko kai ne kake da tsoro ba za ka iya bacci, in ka samu natsuwa kuma za ka iya bacci. Haka ne ko ba haka ba? To in ka ganka kana gangadi, ai zaman lafiya ka samu. Ko yanzu kana tafiya a cikin mota wani na tuka ka, in ka ga idanunka biyu kar ba ka yi da tukinsa ba ne, amma in ka aminta da tukinsa za ka yi gangadi ka yi bacci, sai can ka motsa sai ka ce mai har mun kawo Zaria, ce mun zo Zaria, ce ma na sha bacci, ya ce hada mai shari ma kai, saboda ka samu natsuwa ne a iya mota. Amma da ka ja ki da mota dole za ka tashi ko ba ka tashi ba, saboda babu nan. Daga nan ba za ka sake wani gin ba. Haka ne? To Ubangiji subhanahu wataala sai saukan mu wannan sahabbai da aminci, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su wannan natsuwar, ya zama sun daina tunanin komai. Allah ya da musu da amincinsu. Nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, wani ɓangare daga cikin ku suna samun masu yi gangadi, wa ta'ifatan qad ahammatuhum anfusuhum, wasu kuma suna ta kansu saboda munafukai ne su, yanzu babu wani natsuwa da za su samu, sun ƙi yadda da mutum farkon lamari su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tsaya suna ta gunaguni, yau su ce wancan, nan su ce kaza, can su ce kaza. To sai Allah subhanahu wataala ɗebe musu natsuwa, ya ɗebe musu aminci gaba ɗaya. Da haka tunda ba da zuciya ɗaya suka zo yaƙin ba yanzu suna da yaƙinin za a iya far masu, za a iya kashe su, da haka yanzu ba su ikon su yi bacci su. Amma wanda suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ce musu wa minkum man yuridu akhirah, a cikin ku akwai wanda suke neman lahira ba duniya suke ba, tunda Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. To masu neman lahira yanzu Allah ya da imanin su, ya sauka musu da nutsuwa har suna iya gingidi. Wanda kuma suke neman duniyar sun fito ne su je yaƙi don samu ganima, kaga wannan kuma ba za su yi da su mutu ba, domin idan suka mutu na amfanin baɗi ba rai, ka zo yaƙi an kashe kauce ganima za a baka babu. To tunda duniya suke nema ba za su ki samun natsuwa da za su yi bacci ba, saboda in suka yi bacci suna ganin za a far masu, za a yi zuwa kashe su. Shine sai Allah ta'ala ce kad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanal jahiliya, suna ta mummunan zato ga Allah irin zaton da jahiliya suke makawunan su, suna ganin za ba magana nasara, ba su da magana samu kuma ci gaba tsakaninsu da Ubangiji subhanahu wataala. Da haka tunda babu nasara yanzu ba magana bacci a gare su. Amma wannan sahabbai muminai da suka yi imani da Allah, suka yi imani da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yanzu Allah ta'ala ba su nutsuwa da za su iya samu su gangada har samu aminci a tare da su. Allah ta'ala ya ba mu aminci. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, suna cewa muna da wani al'amari ne mu yanzu, saboda rashin amincin su yanzu ba su da nutsuwa. Qul innal amra kulluhu lillah, Allah ce ga ya musu dukkanin al'amarin yana hannun Allah, al'amarin gaba ɗaya na hannun Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ya rabauta, wanda kuma yake kokonto ya ƙi miƙa al'amarin shi ga Allah, hasara da taɓewa ta tabbata gare shi. Jama'a mun fahimta? Da idan kana son ka samu aminci da natsuwa tsakaninka da Ubangiji, to ka nemi aminci tare da Allah. Amma idan ka bar Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale ka babu aminci. Shi yasa ya ce qul innal amra kulluhu lillah. Duk wanda ya saki Allah ya kama wani abu ba zai samu natsuwa tare da shi ba. Amma duk wanda ya riƙe Allah ya ƙyale kowa, to ya tabbatar mu Allah cewa la haula lana wala quwwata illa bika. Neman taimakonsa da agajinsa ga Allah subhanahu wataala yake. Da haka yanzu Allah zai jibinci lamarin su, wanda kuma suka ƙyale Allah, Allah sai ƙyale su. To wannan munafikan yanzu ba tare da annabi suke ba, saboda munafiki da wahalar ganewa. Munafiki zai zo yana shiga irin taka, Munafiki yana magana irin taka, suna maganganu irin naku, amma ba za ku gane su. Yaltabis al'amr, sai al'amari ya rinca. Shi yasa ku ga lokacin da Allah ta'ala sau kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffofin munafikai, Allah ce musu wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, in sun zo a harshen za a gane munafikai ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada sahabbai aka shigo masallaci, sai ya hawo minbari ya khutba, sai ya ce wane da wane ku tashi, wane wane, sai da tare wajen mutum 36, ya ce inna fikum la munafiq, a cikin ku akwai munafiki. Kage bai ce wane munafiki ba ne, sai ce a cikin ku akwai munafiki. Amma ya ware sahabinsa Huzaifa bin Yaman, sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga mai wane shi munafiki ne, wane ma munafiki ne, wane ma munafiki ne. Amma saboda tsarin shugabanci da iya tafiyar da mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai shikenan sai ta a cikin yamami sai ce cikin ku akwai munafiki. To Sayyidina Umar radiyallahu an ya kai ga baya zuwa sallar jana'iza ta wani in ya mutu, idan har ya ga Huzaifa ya ki zuwa wannan sallar. Amma a zahiri babu wanda zai gane cewa wani munafiki ne, wani munafiki ne. To amma sai Allah ya ce yukhfuna fi anfusihim ma la yubdun laka, suna ɓoye maka abin da ba za su iya za su bayyana maka ba ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka shi munafiki a haka zai dinga gudana, ba zai iya bayyana maka gaskiyar abin da ke cikin zuciyarsa ba, sai dai ya gaya ma abin da kawai in ya gaya ma zaka ji daɗi, shi zai faɗa maka. Amma kuma Allah ta'ala ya san abin da kowa yake ɓoyewa cikin ƙirjinsa. Jama'a mun fahimta? To Allah ya san lamarin munafikan nan wanda suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan jihadi ba, sun biyo shi kadai ne saboda me? Samun ganima. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Suka ce da mu yar iko da ba mu zo aka kakkashe mu a wannan wajen. Yanzu abin da ya kawo su kenan, duniya suka zo nema, ba so suke yanzu a kashe su su koma a matsayin gawa ba, a so suke su koma gida su samu ganima. Sai Allah ta'ala ce to asirin ku ya tunu, amma bari ku sani, qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim. Allah ta'ala ce ko kun zo yaƙin ko kuna gidanku kwance akan gadon matanku, duk wanda Allah ya rubuta mai mutuwa wallahi sai ya mutu. Ko da ba ku zo yaki a kashe ku ba, kuna gida kan gadajenku, ila madaji'ikum, kuna kwance akan damarku, wallahi sai mutuwa ta zo muku. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ba wanda ita tsere ma mutuwa. Ko ka ci abinci mai daɗi ka mutu, ko ka sha guba ka mutu, ko ka je a kashe ka, duk inda ka je wallahi sai ka mutu. Mutuwa dai guda ɗaya ce, ba wanda zai iya cewa ba zai mutu. Duk wanda Allah ya jarabta da mutuwa to da lokacin sa ya ba mu daga mai kafa. To ko ku zo yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ku zauna a gidajenku, in mutuwar ta yi dole sai kun mutu. Allah ta'ala ya tsare mu da wannan hasara da kafirai suke tafiya kanta. Allah ta'ala ya ce musu wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi zati sudur. Allah yayi haka ne dan ya tantance jarabce ku ya gani, a tantance suwaye musulman kirki, suwaye munafikai, suwaye suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, wanda Allah ta'ala tabbatar da su, kabilar Bani Salima da wasu kabilun da suka yadda suka tabbata. Waɗancan munafikai kuma guda 300 da Abdullah bin Ubay bin Salul dinga zigawa cewa kar ku bi annabi, ku koma, ai ba ku ba ƴan uwansa ba ne ku, ku mutanen Madina ne, zai je ja ku a karkashe ku, ina mutanen Makka ya zo ya ɗauko su masu kare ya faɗa. To kun ga wannan da'awar tasu da kiraye-kirayen nasu yayi ƙarfi, wanda a ƙarshe sahabban da aka kashe 74 nan a yaƙin Uhudu wanda muka karanta sunayensu, ai za ku ji sama da guda 70 a cikinsu dukansu mutanen Madina ne, da kabila Aus da Khazraj su ne suka ba da gudunmawa. Allah kuma subhanahu wataala kaddata musu mutuwa dalilin saukowar waɗannan sahabbai guda 50 rumat da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu kibiya akan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair. To Allah subhanahu wataala zai ce wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne abin da kira za mutane suke boyewa. Kaga a nan Allah bai ce maka wallahu alimul Hakim ba, a In Allah sai ce alimun bi zati suduri, Allah masani ne da abin da ke cikin kirazanku. Menene ke cikin ƙirji? Zuciya. A cikin zuciya mutum ke ɓoye maka abin da baka sani ba. A cikin zuciya ce yake gaya maka abin da yake so ka ji. A cikin zuciya ce kuma yake kin gaya maka abin da baya so ka sani. To ita zuciyar alar da take wannan aikin na munafurci, Allah ya sa abin da ke cikin ta. Da haka duk wanda yake yi saboda Allah, Allah ya sani. Wanda yake saboda munafurci, Allah subhanahu wataala sani. Babu wanda zai ɓoye ma Allah subhanahu wataala akan duk abin da Allah ya kaddarta. Me Allah ya ce?
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad 'afa Allahu 'anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah ta'ala yana dai tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen lallashin su da karɓar uzurin su akan wannan matsala da aka samu. Sai Allah ce innal ladzina tawallaw minkum, lalle waɗanda suka juya baya a cikin ku a yayin da ake gumurzu, yawmal taqal jam'ani, a yayin da waɗannan al'umma guda biyu suka yi karan batta, mutanen garin Makka da suka zo da kuma wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inna mastadallahum ash-shaytanu ba'di ma kasab, ba komai ja musu wannan ba illa wata zamiya da suka samu daga shaytan dangane ga abin da suka sance sun aikata na saban Allah, sai shaytan ya same su da zamiya. To ku duba balaga alqur'ani, kuma ku kalli yanda Allah ta'ala shirya larabcin, za ku gane Allah hakimun ne. Duk abin da Allah ya faɗi to babu wata hikima bayan ta. Allah ta'ala fa cewa innal ladzina tawallaw minkum, lalle waɗanda suka juya baya daga cikin ku, kaga ba duka ba ne suka gudu kin. Akwai sabon da suka tafi saboda bala'in da suka gani, an samu saɓani, yanzu sun gudu daga wannan, sun sauko daga kan dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk daɗi duwu ya karku sauko. To yanzu saboda ga ganimar da suka an fara samu, ko manzo Allah ce ko kun ga muna ɗibar ganima karku sauko. To yanzu sai shi dan ya ziga su, sai ya zo nuna musu duniya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. To ga duniyar da kuna gani ana samu, dan me ku ba za ku sauko ba? Saukowar da suka yi aka samu wannan matsalar. To ba sun sauko ba ne saboda kai suna saban umarnin manzon Allah dan su bakanta mai rai ba. A'a, zamiya ce ta dan adam da son duniya. Ai sun hau dutsen lokacin da umarni kawai suke karɓa, babu wani abu na duniya da ya ja su, yanzu wannan aikin kawai suke yi. To yanzu kuma an zo an samu kuma mix, ga lahirar ga duniyar. Kun fahimta? Ba za ka taɓa cewa mutum 100% Allah yake bi baya da wata son zuciya. Wannan ba zai yi ba. Dole sai ka mutane uzuri, sai ka mutane afuwa. Wani kai tsaye umarni yake nema, ina Allah ya ce aika za yi, wani kuma sai ya samu zamiya. To wanda ya samu zamiya nan Allah na nuna mun inda za mu dinga mu'amala da mutane, domin ga yanda ya mu'amala shi ma da bayansa. Kar ka ɗauki laifi ka ce kai mala'ika ne, ba ka yin laifi, ka ɗaura laifi akan mutane. A'a, ba kai girma wannan sahabban ba da manzo Allah ce ku hau dan ku dinga harbi, ku tare muna abokan adawa mu da suka zo ta baya Ɓangaren maimana Khalid ibn Walid ya zo da sama da mutum 1000. Ɓangaren Ikrima bin Abi Jahal ya zo da mutum 1000. Abu Sufyan ga tsakiya da mutum 1000. To manzo Allah ya ce a Hausa ma dan a dinga harbi, su kuma su tasa waɗannan gaba ba za su iya tinkaro cikin sahabbai ba. To lagon nasarar shine zaman waɗannan kan dutse. To yanzu ga sun sauko, waɗannan da suke baya su Khalid suna ganin waɗannan sun sauko, sai suka zo suka arta masahabbai. To waɗannan sun gudu kafirai an danna musu. Yayin da kafirai suka hango tutar su a bayan musulmai sai suka tsaya tir, sai suka juya baya, sai musulmi suka dawo da baya. Suna juya sai suka ga kafirai a bayan su ga su a gaban su. To kuma sai me yanzu? Sai bala'i. To nan ne wasu suka dinga tserewa suna hawa kan dutse. Istus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammin likay la ta'zanu ala ma fatakum wala ma asabakum. To sai manzo Allah ke kiransu, ku dawo, halumu ilayya, ku dawo ya kusa baina. Wannan gurin da suka yi shine Allah ke gaya maka a nan, innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani. Wannan gurin da suka yi a ranar da aka samu wannan karan batta tsakanin kafirai da musulmai, innama stazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasab. Ba komai ja musu wannan ba sai dai zamiya da suka samu ta shedan dangane ga wannan saba ma Allah da suka yi a wajen. Domin saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saba ma Allah ne. To tunda sun saba, to Allah kuma ba zai ƙyale su, sai ya gwada musu akibar duk wanda ya saba ma Allah. Shin ya kashe mutum 74 a wannan wajen dan ya zama hukuma ga wannan saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi. To amma da yake Allah yana ƙaunar mutumin da yake da kyakkyawan niyya, ko da ka samu zamiya Allah na tare da kai. To sai Allah ta'ala ce wala qad afa Allahu anhum, wallahi haqiqa Allah ya musu afwa. Ka duba sai ce kuma inna Allah, kuma lalle Allah tabbas ghafurun mai sitirtawa ne ga zunuban bayansa, halimun kuma Allah mai haƙuri ne. Ku duba hikimar Allah, bai ce ghafurur rahim ba, yanzu ba rahamar ake nema ba, haƙurin Allah da aka fusata Allah yanzu ake nema, sai ce halimun, Allah ya yafi. To kai ɗan shi'a mai bakar aniya, kai ka ce baka yafe ba, ba kai aka malaifi ba, ba ƴan garin ku aka malaifi ba, Allah ne aka malaifin, kuma ya ce na yafi. Kuma ba kawai ya kawo damiri ba, duk inda Allah ya faɗi sunansa a Ƙur'ani akwai hikimar da yasa Allah ke faɗin sunansa. Ai a can Allah ce wala qad afa anhum, ba ya faɗi a baya ba? To nan da yake so ya gada maka na yafe, na yafe, na yafe, niwa sai ya ce wala qad afa Allah, wallahi haƙiƙa Allah ya yafe anhum, ga suwa? Ga waɗannan sabon da ya ce minkum. To ya zaka da kanka? Sun yi ma Allah laifi, ya yafe musu saboda sun da'a a baya, wuya suka je yanzu suka gudu. To in mutum ya yi laifi ya dace na tuba, a karɓi tubarsa jama'a. Kana ce mu da kai ɗin hai hai hata ya a'a. Idan mace ta yi laifi a gida ta ce na tuba, to ka yafe mata. In miji ya maki laifi shi ma ce na tuba, a yafe masa. In yaro ya yi laifi ya ce na tuba, a yafe masa. In ma'aikaci ya yi laifi ya ce na tuba, a yafe masa. Ai mun karanta aya ta 139 a can baya, ko 33 ce? Maganar wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Duk wanda ya laifi in ya ce na tuba, to a yafe masa. Inna Allah ghafurun, lalle hakika Allah mai gafara ne, halimun kuma Allah mai haƙuri ne. Ibn Qayyim yana cewa in ba Allah ba babu wanda yake iya haɗa irin wannan sunayen a take. Amma laifi ka haƙura ka yafe kuma ka yi kyauta, ya ce in ba Allah ba yake wannan? Wannan sai Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya samu yafiyar Allah, to shi ka je ya kwanta ya ci gaba da bacci da munshari, ba abin da ke jira sai me? Sai aljanna. Sai Allah ya kira waɗannan mu'minan da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ɗannan mu'minai, la takunu kal ladzina kafaru. Allah na ƙara jan kunnan su yanzu, dabo da mutum ya ce na tuba, to ba kuma shikenan ya ce to a shikenan kuma ya je ci gaba da abin da ya ga dama. A'a, a kuma sa mai dokoki da kare saki tsallaka su. Ko mata ka ta malami, to kin ce kin tuba, to kai in sake ganin kaza, Allah ba zan sake ba, na raba rantse maka da Allah, ka kawo Qur'ani in dafa, to shikenan. To na ce dai kai ka ƙara kaza, ai na ce ma na bari na tuba.
To yanzu kana ta kawo sharuɗa ne kenan ko na kar a koma zuwa ga laifin. To shine Allah ke kawo sharuɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da suka ba da imani da gaskiya, la takunu kal ladzina kafaru, kar ku zama kamar wancan fa kafiran nan fa. Me suka yi kafiran? Wa qalu li ikhwanihim, suka dinga ga ɗan uwansu cewa idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Idan ƴan uwansu suka yi tafiya a bayan ƙasa saboda fatauci, neman arziki, ko suka je yaƙi a kashe su, sai su ce law kanu indana, da ba su tafi yaƙin nan ba, da bai tafi neman kuɗin nan ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da kuma ba kashe su. Me bambancin ma matu wa ma qutilu? Duk ba mutuwa bace? Ka mutu, an kashe ka, menene bambancin su? To a larabci haka ce ma matu, saboda Allah ya fara gabatar da ad-darbu fil ard, tafiya da muke yake a bayan ƙasa, wannan ya shafi yaƙi ko ya shafi da ba yaƙi ba, ya shafi kasuwanci, ya shafi zumunci, ya tafi yawon buɗe idanu, ya shafi komai. Sai suka ce mamatu. To don abin banci tsakanin ba kowaye ba zai fita ya bar gida za a ce an kashe shi ba. An fahimta? A kowane ya fita ya bar gida mutuwa zai ta Allah da annabi, ko dan ya sha wahala, ko da ya tar da yanayin da ya samu a wajen bai dace da shi ba, kaga mutuwa zai ta Allah da annabi, ba mutuwar kashe shi aka yi ba. Shi yasa Allah ya bambanta maka su. Sai suke cewa to da ƴan uwanmu ba su bar gari ba, kuma da ba su je jihadi ba, kaga kenan tafiya kala biyu suka faɗi, tafiya dan neman buɗe idanu ko neman kuɗi, da kuma tafiya domin jihadi. To ma matu ba su yi mutuwa ta Allah da Annabi saboda sun fita yawon buɗe idanu ba, wa ma qutilu, ko ba su tafi aukanu ghuzzan, wancan yaƙin da suka je ma qutilu ba kashe su ba. Kun bayyana? Ba wai maimaici ba ne Allah subhanahu wataala ba, kowanne da irin nashi usulubi da kuma nashi hikima ta alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya faɗi. Sai ya ce muna liyaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim, wannan magana da suke faɗi hasara ce a cikin zuciyarsu. Duk inda mutum yake wallahi sai ya mutu. Aina ma takunu idrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ka ji daɗi ka mutu, ba akwai wanda aka mai kyauta mutu ba, wuya ne ko daɗi? Daɗi ne ma ya sa ya mutu. Akwai wanda ma an mai abinci ya ji daɗi kawai ya mutu saboda santi. Akwai wanda kuma bala'i ne ya kashe shi. To ba ku da ikon cewa ai da wani bai yi kaza ba da bai mutu ba, saboda rayuwarsa ba a hannunka take ba, a hannun Allah take. Ba ka da ikon cewa da bai yi kaza ba da kaza bai same shi ba. Duk abin da ya samu musulmi, kai imani da cewa wannan abin shine kadai abin da Allah ta'ala ya zaba masa. Domin duk wayansa, duk dubararsa ba zai wuce inda yake ba. Ko kai ka kalli kanka yanzu, duk ƙoƙarinka ka gama shi, iya rayuwarka da ganta yanzu, to babu wanda zai kawo maka wata rayuwa sama da haka, saboda iya ƙoƙarinka kenan. Sai lokacin da kuma Allah ya kawo maka buɗi ta hanyar wani, sai ga ya maka kawo maka dalilin da kuma zaka je ka samu ka iya ci gaba. Amma wannan dalilin capacity ka ne ya kai ai wannan hulɗar da kai. Kasuwa kake zuwa ka samu wani, da baka da fili yanzu ka zo ka mallaki fili, da baka da kuɗin bulo yanzu ka samu kuɗin bulo, da baka da kuɗin kaza yanzu ka samu kaza. Ma'ana ka kai ya saka a cikin shago ka yi neman kuɗi tare da shi har a samu riba da zai baka, yanzu ka je kai naka. Ba haka ba ne? Kana aikin gwamnati ana baka albashi, kana ajewa, kana da shangata, ka je ka sai fili, ka zo ka fara gini. Ashe baka samu wannan damar ba sai da ka je kai karatu ba, ka samu aikin gwamnatin sannan ka fara wannan. To duk abin da ga mutum a kansa, wannan sila ce da Ubangiji subhanahu wataala ya hore mai tafi a kanta. To Allah ce wallahu yuhyi wa yumiitu, Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Allah sai bi irin siyakin magana su, suna ganin da an zauna gida za a rayu kenan ko da ba a mutu ba. To amma da aka tafi an mutu, to sai Allah ce rayuwar da kuke cewa a zauna gida a yi ta, Allah ne fa mai raya ba ku ba ne. Wa yumitu, cewa da kuke yi in aka je za a mutu, Allah ne bai ke kashewa ba wancan ba ne je mutu da kansa. Wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. A wata qira'a wallahu bima ya'maluna basir, kuma kowace da fasararta. In ka ɗauki ta'maluna, wallahu bima ta'maluna basir, ku mu'minai abin da kuke yi Allah yana sanar da shi, yana ganin sa. Da haka zai shiga muku lamarin ku, zai zama gatan ku, zai zama mai taimako a gare ku. In ka ɗauki kira'ar kuma wallahu bima ya'maluna Basir. Abinda kafiran nan suke yi Allah yana ganin shi, ya sani, kuma zai musu mummunan sakamako akan abin da suke masa na ta'addanci. Suna ganin da an je da ba a tafi ba, da ba a mutu ba, da ba a taimaka ma manzo Allah ba, ai da ba su mutu ba, da ba ai kaza ba, da kaza bai same su ba. Suna shiga cikin ilimin gaibin Allah suna mai katsalanta. To Allah subhanahu wataala sai ya ja musu kunni cewa ba haka lamarin yake ba. Wala in qutiltum fi sabilillahi, ka karanta wannan?
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Na'am. To tsaya nan. Allah ta'ala ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'una. Allah ya dawo kuma kan sahabbai ya ce wala in qutiltum, ku sahabbai yanzu suke ziga ku cewa kar ku je ku yadda ku mutu, kar ku fita jihadi, inda ba ku fita ba da kun ci gaba da rayuwa, zaman ku a gida rayuwar ku ce, zuwa jihadi dalilin mutuwar ku ne. Wannan zigar da suke muku da Allah ce ya ayyuhal ladzina la takunu kal ladzina qalu ya kal ladzina kafaru ko wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Wannan yasasshiyar magana ta banza da suke gaya muku, Allah sai yake gaya muku cewa kar ku zama irin su din. Sai ce wala in qutiltum, kai ku je ma akan kun je ku din an kashe ku a wajen yaƙin ku sabon ba abin da suke tsorata muku kenan ba, kar ku je ku mutu. Wala in qutiltum, Allah ce ku je ma a kashe ku din. Kaga nan sai Allah ya ki amfani da wala in mutum, fita ka je ka mutu a bayan kasa, ai babu makawa ne sai ka je ka mutu ko ina ka je. Amma duk tsoron da suke yi kin zuwa jihadin ne suke magana, ba wai kin fita ba. Ai suna fita su je neman kuɗi, su je kasuwanci, su je fatauci, wannan rabawa suke da shi. Amma hakikan abin da suke hana ƴan uwansu shine mai jihadin. To sai Allah ya kyala maganar banzaccen da suke yi, ya mai da hankali akan me na jihadin da suke rabawa da shi. Suna raba da kin fita, in baka fita ba ba za ka mutu ba, to kuma in ka fita ka je yaƙi za ka mutu. Sai Allah ya gane maganar da yaƙin suke yi. To da ya zo musu raddi, bai musu raddi akan fita kasuwanci din ba, saboda wannan ba buƙatar raddi akan sa. Sai Allah mai da hankali akan abin da shine hankalin nasu yake tashi akai, jihadin wanda za ku je aw mamatu wa ma qutilu. To wancan qutilu din akan sa Allah ke magana yanzu. Kuna fahimta balagar? Sai ya ce wala in qutiltum, idan kuka je aka kashe kuɗin fi sabilillahi, kaga su can ba su ce fi sabilillahi ba, a nan kuma sai Allah mai da ku mu'mine da kuka fita wajen jihadin da ɗau kalmar Allah, aw mutum, ko ma din ma aka je din kuka mutu din ma haka nan zakaka hakan nan, Allah ce la maghfiratun min Allah. Ai riba da ku samu shine samun gafara daga wajen Allah subhanahu wataala, wa rahmatun, bayan gafara kuma ga rahamar Allah gare ku, khairun mimma yajma'una. Wannan riba biyu ta bi muku alkhairi kan waɗancan da suka zauna gida suna tare duniya ɗin. Ba dai duniya bacci suke tsoron ta kuce musu, to ku je Allah ya gafarta muku ku mutu a wajen jihadin, yayi muku rahama, ya fi muku alkhairi akan wannan abin da kuke gani suna tarawa na daudar duniya, wanda dalilin sa ne ba ku so ku mutu. Allah ce wala in mutum, kai in ma mutu kai ta Allah da annabin, au qutiltum, kai ko ku ji aka kashe kuɗin ma wajen yaƙin, la ilaha tusharu, duka dai zuwa ga Allah ne za ku koma. Ko ku muta kan gado, ko ku je yaki a kashe ku, babu wanda ba zai koma zuwa ga Allah.
Ba haka ba ne? To da kai mumini baka da zabi, ta ko ina ka mutu ba matsala. Walastu ubali hina uqtal musliman ala ayu jambin kana fillahi masra'i. Babu damuwa bace in dai kai musulmi ne aka kashe ka kan hanyar Allah, ko a harbe ka ta gaba ka ci da gaban ka, ko a harbe ka ta baya ka ci da baya, ko ta damu ko ta hagu, ko a yi maka ruwan bababai daga sama, ba matsala. In dai ka mutu musulmi ka gode ma Allah. Hasara shine ka mutu ba musulmi ba, wannan shine bala'i. Ka da Allah yana fushi da kai, wallahi shine tashin hankali. Kana ganin mutumin da aka harba yanzu, kai da kake rayu kai fushi jin zafin harbin, saboda shi ya riga da ya tafi, zafin ya kare. Duka na farko da zaka harbe shi ya faɗi ya mutu, in ka taba jikin zaka ji wannan radadin? Babu radadin, ya riga da ya tafi. Mu ne nan muke tunanin wane fa kashe shi aka yi, wane yanka shi aka yi, wane dafa shi aka yi, wane tsara shi aka yi. Mu ne muke jin raɗaɗin abin, mu ta kuka saboda yadda abin yake da zafi, amma shi ya riga da ya tafi sa. To in mumini ne yana cikin aminci, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. In kuma kafiri ne yana cikin shan azaba da bala'i tun a cikin barzakhu kafin ya ji zuwa ga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya sake kiran hankalin wannan sahabbai, ya hada su da annabinsu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Saboda rahamar Allah ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka dinga tattausa musu janibi na mu'amala. Rahamar Allah ce ta sa duk wannan abin da suka yi maka ka nuna musu kuma janibin tausasawa da tausayi da rahama. Sun yi maka wauta ka kyauta musu, sun cutatar da kai ka ba su abinka, sun hana maka nasu, manzo Allah ya ɗauka ya bayar. An mai jafa'i ya yi murmushi sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda zaka fusata annabi ba zai dai fusata ba. Ka duba wani ba kauye da ya zo ci kwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad an ci a bayar da sadaka, to ka bani sadaka daga dukiyar da ba ta mahaifanka ba. Ka duba wuta ta ba kauye, kuma ga kafirci. Ya shaƙe wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya guru. Sai manzo Allah ya ce sakanni sakanni bari a baka. Saka ya ce a bani, manzo Allah ya ce ka sake ni. Ga fasa bai ba tsaye ba masu iya cinye shi danye. Amma aka ya saki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ku bashi. Aka ɗebo aka bashi, manzo Allah ce ku ƙara mai. Aka ƙara mai, ce ku ƙara mai. Shi duniya ta dama, mu lahira ta dame mu. Sai da ya ɗauki kayan niki niki zai tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to kuma tsaya. Kaga kaya ka ce ni Allah ne, haka ne, kayan Allah ne an baka. Cin kwala kuma yin haƙƙi na ne, ba haƙƙin kowa ba ne. Sai ka tsaya in rama. Sai kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai mutum ne da baka rama mugunta da mugunta, sai dai ka bi kyakkyawa da mugunta. Atbi al hasanata sayyi'at tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi ce je ka. Sai da ya juya zai tafi ce kai abin kunya kuma yayi yawa. Sai da ya ce ga yamu yadda zai ake shiga addinin ka in shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi cewa ki ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kyakkyawar mu'amala ta sai musulunta. An yi riba sa ko ba yi riba sa ba? An yi riba sa. Kuna ina wani ya zo wai shi dan dambe ne, ba jahile ne. Yazo da dan me sunan shi abin nan ɗinsa ma'az bunsuru. Yazo da bunsurunsa wajen sa bai ce duk wanda ya kada ni zan ba shi bunsurun nan kuma zan musulunta. Shi wai ɗan dambe ne, ya iya kokuwa. Sahabbai suka tashi wanda suka yi kokuwa tun a jahiliya, sai manzala ce kowa ya koma ya zauna, kowa ya ƙyale shi. Manzala sai ce da ni za ka yi kokuwa. Sai yake gani a ai ta samu, in na kada shugaba ai shi kenan. Yana zuwa sai manzala sallallahu alaihi wasallam kafin ka ce kyafta da annabi bismillah, manzala ya kifa shi da ƙasa. Sai ce ai ban shirya ba ne. Sai manzala ta kimtsa. Shi da kansa zaka cewa na shirya, manzala zaki kifar da shi. Yace ai mamaya ta kai kafin rufe baki ka samu yin. Manzala sallallahu alaihi wasallam sake kimtsawa. Ya sake kimtsa, manzala sake tika shi da ƙasa. Yace to kuma dai kada a dinga rawaito abun kunya yayi mun yawa. A ce ina ta yin ƙarya ina ta cewa ban shirya ba, to kai dai na yadda zan shiga. Ashhadu an la ilaha illallah. Yace na musulunta kuma ga dan akuyan nawa. Sai manzo Allah ce a'a, ai ba za mu maka riba biyu ba. Mu ci ribar musulunci ko mu ci ribar dan akuyan ka? Dan akuyan ka naka ne, kai dai yanzu namu ne. Amma da akuya naka ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sauƙin hali irin nashi Da kyakkyawar mu'amalar tawadu'unsa, za ga yarinya karama ta kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin take so ko a tsinko mata wani abu ko a ɗauko mata wani abu, ta zo ta ja annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta ce mai wannan, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata. Saukin hali irin nasa ya sa ka ji an musulunta. Ba fa yaƙi ba ne ya sa suka musulunta. Irin su Sumama gashi daure a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sa an kamo shi. Yace Sumama wacce ce gare ka yanzu? Yanzu ga ka gani a daure. Yace in ka kashe ni ka kashe dan dangi mai jinin da ba za a bari ba. In kai kaza ya dinga cika baki, ya dinga cika baki, manzo Allah ƙyale shi. Washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake dawo. Yace Sumama yanzu ga ka a hannun mu me zaka ci? Yace in ka kashe ni ka kashe dan dangi, in ka ƙyale ni kuma ka ƙyale wanda zai gode maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake dawo. Yace Sumama ga ka a hannunmu me zaka ce? Yace in ka kashe ni ka kashe dan dangi wanda dangin shi ba za su bari ba, in ka kuma ƙyale ni sai maka godiya shike. Sai manzo Allah sai ce mun ƙyale ka mun yafe maka. Sai ce to ni kuma yanzu na dawo yanzu zan shiga addinin naka, da babu wanda na kyana a duniya irin ka, yanzu ka dawo mafi soyuwa a gare ni, da babu addinin na tsana irin addinin ka, yanzu addinin ka nake so in shiga. Shike ne musulunta. To kaga an samu nasararsa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. In kana shugaba babu buƙatar girman kai gare ka. Abinda ake buƙata shine mai saukin hali. In kana shugabancin mutum biyu to dole sai ka nemi sanda guda biyu. Wannan mai saukin hali ne, wannan mai kaushin hali ne. To kar kai amfani sandan mai kaushin hali akan mai saukin hali, baka iya shugabanci ba, azalimi ne kai. In kai amfani sandan mai saukin hali kuma akan mai kaushin hali, sakare ne kai, baka iya kula da wanda ya kamata ka kula da shi. Da haka dole shugabanci sai ka tsaya ka natsu, ka zama kana cizawa kana hurawa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Sai Allah ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ka kasance mai kaushin hali, mai mummunan mu'amala, wallahi ya baka ga kowane sabiya kusa da kai duk sun watsa sun ƙyale ka. Inda kaushi da ƙarfi da kama kariya za ka yi musu, Allah da sun tafi sun ƙyale ka gaba ɗayansu. Don wani yajin cewa shi jarumi ne, wani yajin ba wanda ya sai taka shi, wani yajin kaza, in kuɗi ne wani yajin yana da su. To sai Allah ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da sun watsa sun ƙyale ka saboda inda kaushin hali za ka yi musu, kaji sun ƙyale ka. Amma kuma fa'fu anhum, in suka maka laifi kai musu afuwa. Yanzu ga sun saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya musu afuwa. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara Allah. Idan sun yi laifi suka zo suka nemi gafarar Allah a wajenka, to ka roƙa musu Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. Inda za su yi laifi zo wajenka su nemi gafarar Allah kuma su ce ya Rasulullah kai muna addu'a, wallahi Allah ya gafarta musu. Da haka ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, kuma kai shawara da su a cikin al'amari. Allah ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zama daidai da sahabbansa, dan su ji cewa tare da su ake. Wannan yana nuna muna tsarin shugabanci. Duk mutumin da yake shugaba kada ya dinga cewa magana sai ta ce kai magana, a'a ka dinga neman shawararwa mabiyanka. Akwai abin da Allah zai haska ma mabiyanka kai bai haska maka. Akwai abin da wancan zai gani wannan bai gani ba. Akwai wanda shi babu abin da yake gani kawai sai dai a mutu. Duk abin da ta suka ce kawai a je a mutu yanzu. To in aka samu akwai wanda kuma ba a mutu yake nema ba yanzu, sai ce a'a ni ba na ganin a je a mutu, kaza ya kamata yi, kaza ya kamata yi. Akwai wanda kuma sai an nemo tsageru. A duk tafiya ana buƙatar tsageru marasa kunya su tsaya cikin su. Akwai buƙatar dattijai, akwai masu buƙatar masu ƙarfi, akwai masu khibra daban-daban. Sai kowace organization sun haɗa irin waɗannan mutane. In baka da wawa sai a maka wauta. Khaba qaumun laysa lahum safiyun. Ko sarki ne sai kana da wani wawa a gefe, ko malami ne kai sai ka samu dan wani wawan ka aje a gefe, duk wanda zo ma shigantaka ya bi ta kansa. To baka ganin yan siyasa bayan ga jami'an tsaro masu bindiga, amma suna nasu mahaukatan a gefe masu gyara musu hanya. To kowa da amfaninsa, kar ka ce marasa amfani ne. Wannan siyasa mun ce muna so a daina dabanci, gishiri ne wannan. In babu gishiri abinci babu daɗi, in ba yan iska siyasa ba ta daɗi. To Allah yake ka sauko da magana ka ƙasa ya Rasulullah, ka nemi shawararsu.
Shawara, shugaba yana buƙatar shawarar mutanensa. In suka baka shawara, to karkare na shawararsu, ka yi amfani da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajaje daban-daban ya nemi shawara. Sanda ya ce ba sahabbai ba za mu shiga garin Makka ba mu koma, suka ce a'a wallahi ba za mu karɓi kaskancin nan ba. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga gida wajen matarsa, ya ce lamari ya lalace, na ce sahabbai a koma, kowa ya yaki, a yi aski sun ƙi, a je a yanka dabbobi sun ƙi. Ta ce kai je ka ba mu wanzan kanka maka aski, kai ne jagora, in suka kai aski ba mai tafiya, je ka yanka dabbarka, in suka yanka dabbarka ba wanda zai je koya musu yadda su, kowa zai yanka. Yana yin haka kowa sai gashi ya yanka dabbarsa, kowa ya aski. Yace musu la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni zalika fathan qariba. Kaga shawara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da aka kamo bayi usara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sayyidina Abubakar, ya nemi shawarar Sayyidina Umar, ya nemi shawarar Sa'ad. Wasu sun ce a yanka su, wasu suka ce a mai da su bayi, wasu suka ce a sake su. Idhabu fa antum tulaqa. Manzo Allah duk abin da yake sai ya shawara. Da karkace kai yayi gwamna ne, shugaban kasa ne, sarki ne, kai babba ne a gida, baka shawara. A'a, manista shara la yandam. Haka Laraba suke faɗi. Duk wanda yake shawara ba zai nadama ba. Kuma shawara Ibn Qayyim tana da fuska uku. Ba dole ba ne ka ba da ta ɗauke ta. Zaka iya ba da shawara a ɗauke ta gaba ɗaya saboda ta dace da wanda kake bawa, ta dace da kuma yanayin da kake ba da shawara. Kana iya ba da shawara a ɗauki ɓangaren ta ayi amfani da ita, a watsa da ɓangaren ta saboda ta dace da wanda kake bawa amma bata dace da lokacin ba, ko kuma bata dace da lokacin ba amma bata dace kuma ta dace da wanda kake bawa. Sai a ce maka to ba yanzu ba, ana iya kaza amma banda kaza. Fuska ta uku, ana iya watsi da shawarar ka gaba ɗaya saboda bata dace ba, bata yi kuma kamata a yi amfani da ita ba. To duk wanda ya ba da shawara kada ce dole sai an ɗauka. Haka Imamu Shafi'i na cewa in ka ba da shawara kaga ba ta amfani wajen mutane, riƙe shawararka, domin ba abun wulakantarwa ba ce. Wani kuɗi yake biya ma ba shawara, consultancy ba shawarwari ba ne, sai ka biya ake yi. To ba wa ko da shi wanda zaka je ka ce sai ka ba mutum shawara ba. In ya kimanta ka to ba shawara, in bai mutunta ka ba to kar a wulakantar da ita gaskiya, riƙe kayarka. Ba fa ko da shi ba ne yake faɗin gaskiya ba jama'a. Akwai gaskiyar da ana gani za a yi shiru a bari a taɓar nan, lokacin faɗin ta in yayi sai ya zuwa faɗi ta. Ka bi Allah sanin cewa giya haramun ce, ka bi Allah sanin mata zina haramun ne, amma kyala sabai bitadarruj a hankali a hankali har suka gane. Allah samun fahimta. Da haka sai Allah ce wa shawiruhum fil amri, kai shawarar su a cikin al'amarinka. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kai azama ka ɗauki aniyar yin aikin Allah kuma kar ka saurari kowa, kai tawakkali kawai ga Allah. Malamai suka ce wannan ayat tana nuna cewa sadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne zai yaki waɗannan mutanen na Makka da suka zo Uhud. Ai mun karanta a baya ko? Yayi shawara da sahabbai, wasu suka ce aje, wasu suka ce ba za a je ba. Ya shiga gida ya sanyo silkensa, ya sanyo kayan yaƙi, ya ce kuma fashi annabi baya sa kuma kayan yaƙi kuma ya fasa. Da haka shine a nan suka ce wannan sa kayan da ya na yaƙin shine fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle hakika Allah ta'ala na son masu tawakkali a gare shi. Idan kai tawakkali to ka mika al'amarinka ga Allah, Allah na kaunarka to ba zai bari kuma al'amarinka ya lalace ba. Jama'a mun fahimta? Za mu tsaya kan wannan ayar saboda ayoyin gaba suna da bayanai da yawa, kuma muna tare da manyan baki waɗanda zuwansu gare mu albarka ce, kuma samu su a cikin al'umma rahama ce. Muna tare da jagoranmu, ubanmu, wanda ba mu da abin da za mu gaya mai sai dai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan jagorancin da yake muna, a Sheikh Jamil Mu'azu Haidara, wanda ana cewa wai iyakar menene baba ya te ko? To duk abin da kuga muna yi na taujihi da lurawa da ayi kaza a bar kaza, to ga wanda suke dora mu akan sa. In kuna neman sirrinmu to ga sirrinmu nan. Duk abin da kuka yana muku na siyasa tun daga bara har zuwa bana ga limaminmu nan. Duk nasarar da muka samu a zaɓen da aka yi a ƙasar nan na musulun musulun, ga sirrin nan zaune. Babu wani abin da aka ƙulla na cin nasarar musulun musulun a Najeriya Da shi karan kansa Tinubun face sai da aka zama da tare da Sheikh Jamil Mu'azu Haidara. Nan gwamnatin tarayya ce gaba ɗaya zaune. Nasarar mu ce gaba ɗaya, duk abin da mala ya ce mu yi muna yi, ba ma saba masa. Shi yasa Malam Abdullah wani ya ce to in kana son fa yaron nan fa ya daina, to ka je kai karasa wajen Malam Jamilu. Jami'un ba ka can ka karasa ba to ba zai bari ba, dan shi dora shi. To duk abin da ga muna yi na lurarwa su suke samu zo mu ga muku. To yau ku ga maganin, ga ku ga saniyar, sai ku tatsa ku sha da kanku ku ji daga bakinsa. Tun ne wanda Allah ta'ala hore mai fasaha da zalaka da kuma rashin tsoro a cikin zuciyarsa. Mutum ne da Allah ya bashi kwarjini, kowa ya tsaya gabansa zai iya gaya mai baka kyauta ba, abin da kai kuma ba daidai ba ne. Ta bakin Malam Abdullahi ya ce kani na ka tausasa mun, kai mun a hankali, na san ka buɗe mun wuta ba mai karɓata. To duk mutumin da ya ba daidai ba su suke gaya mai gaskiya, kuma daga nan ne mu ma muke koyon duk wanda ya ba daidai ba za mu iya gaya mai gaskiya. Mutum ne kuma mai zuhudu, yana da hanyar da zai iya zama biloniya balma trillion zai samu a duniya, yana da hanyar zai same ta, amma yana da kamun kai, yana da kana'a, yana da yaƙana. A gabana gwamnoni suke ce masa muna cewa ka zo, ka ce ba za ka zo ba, ko mu buga mawa baka ɗauka ba, ce kuna naku aikin mu muna namu. To ka ko ni dai gwamnati ce zo, ai kaga da zan je da gudu ko in ka tara malamai da duk wanda aka ce zo zai zo. To amma Allah ta'ala ya tsare masa wannan mutuncin, kuma wannan mutunci ne yasa muke ce ribar duk alkhairin da kuke gani. Da haka za mu saurari jawaban shugabanni, za su ba mu nasihohi akan abin da ya kamata mu tunkara a wannan ƙasar. A karmakallah, Najeriya ce da Afirka gaba ɗaya za ta saurari wannan sako wanda muke fatan Allah subhanahu wataala sa mu amfana da wannan jagoranci da za mu ci. Bismillah. Abin da na manta ban gaya muku ba, mutumin Zamfara ne, wanda suka sani sun sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به رسول الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله. اللهم صل وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina yi ma Allah ta'ala godiya da ya kaddare mu da haɗuwa a wannan yammaci a wannan masallaci mai tarin albarka ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Muttalib Lawal Al-Mujahid Al-Akbar, wanda a zamanin da ake ciki yanzu ya tsere mu da yawa daga cikin sa'o'insa wajen tsayawa da ganin an ba da shirya ga matasa da fuskantar da su ga abin da ya dace su aikata domin duniyar su da makomarsu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina yi ma duk wanda ke cikin masallacin na addu'a ta Allah ya ƙara mana albarka, Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi da haƙuri da ake yi ana sauraron wannan karantarwa ta wannan shehin malami wanda ya sadaukar da lokacinsa ta tare da ba yana zaune a Zamfara ba, yana Kano, amma koyaushe Zamfara na cikin zuciyarsa da sha'awa ya dawo ya ga ya ba da gudunmuwarsa don taimakawa wajen samar da shari'a ga matasanmu. Allah ya saka da alkhairi. Wannan waje Allah ya girna shi, ya girmamar da shi, ya ɗaukaka shi, ya zama santa wacce yake za ta zama fitila ga al'ummar musulmin wannan jiha da wannan ƙasa baki dai. Allah ya sa albarka. Wannan ibada da muke ta azumi Allah ya karɓa muna, Allah kuma ya sa muna cikin yantattun bayansa cikin wannan wata. Kurakuranmu Allah ya yafe muna. A duk da yake malam ya kamba mu abubuwa da yawa, waɗanda suka san ni da dama na gan su nan sun san ban kai inda shi malam yake kai ni ba. A taƙaice dai Allah ya kaddari ya yi amfani da mu, ina nufin da irina da shi malam da wasu ire-iren shi, na aja hankalin mutane game da halin da al'ummar musulmi da musulunci yake ciki a wannan ƙasa. Wannan siyasa mun ƙi ko mun so wata hanya ce wadda ake samar da shugabanninmu a cikinta. Tana da kyau ko ba ta da kyau, dimokuraɗiyya kishiyar musulunci ce, amma babu na darura ana amfani da ita a fitar da shugabanni cikinmu. To ba zai yiwu mu zama ƙauyawan zamaninmu ba ko jahilan zamaninmu ba. Dole ne mu zama masu ilimi, masu wayewa, masu dabara, masu wayo, don mu tabbatar da an samar da mutanen kirki akan madafun mulki, kuma mu samar da haɗin kai mai ɗorewa tsakanin musulmin kudu da na arewa, wanda shi ya haifar da a samar da takarar wannan bawan Allah Alhaji Bola Ahmad Tinubu, domin musulmin ƙasar Yarbawa Su suke da yawa fiye da kafiran da ke cikinsu. To amma mu da Allah ya ba jagoranci na addini, ma'ana mutanen arewa, musulmin arewa, to sai kabilanci ya shigo mu, don mun hisu kabilanci. Ni haka nake gani. Bai rabe abin da ke da shi yana son dan uwansa ne, ba kabilanci yake da shi ba. Amma kabilanci na ƙasar Hausa, inda mutum yake dibin watan da Allah ya sama na kowa da kowa, ya ce watan mu na Hausa na yau nawa ga wata. Bai damu cikin Yarba zai magana ba ko cikin Ibo, sai ya ce watan su na Hausa. Alhali Ubangiji ya yi watan nan don kowa da kowa, ba naku ba ne, amma ya ƙoƙari ya da shi nasu. Kun gani? To wani kabilanci ya kai kamar wannan? Eh? Da kuma sauran abubuwan da mutumin da ba Bahaushe ba, in za a magana sai a ce mai kabila, saboda tsananin kabilanci. Alhali nassin Qur'ani me ce da mu?
Inda Allah atqakum.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To amma shi Bahaushe zai tsaye kau da duwan shi, in dai ba Bahaushe yake ba, shi sunan ka kabila. Alhali nassin Qur'ani shi ma ya kira shi qaba'il, kabila ne. To a fahimci wannan. To da wannan aka zo abin da ya faru ya faru, yau ga izza da girma da daraja ta zo ga al'ummar musulmi da musulunci a duniya. Amma lokacin da ka hai zaɓe, in kai wannan magana, wasu daga cikin kunan da suna ganin ba zai yiwu ba, saboda min makiya musulunci sun dasa mana wani abu wanda ke ƙoƙari yana na yana rarrafe, bai girma ba amma zai girma cikin mu. In muka bari ya girma to mun halaka. Shine me yau an waye gari ba Fulatani abin gudu ne cikin ƴan uwan shi musulmi. Kawai laifinsa ba Fulatani ne, laifinsa ‘yan uwa Fulani suna jeji suna aikar da bai dace ba da su da wasu ƙabilu waɗanda ba sani ba. An fahimta? Alhali ko cikin gidanku kowane gida akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. To ashe bai kamata a yi jam'in ƙabila guda ba a ce mata ai wannan ƙabila ita ce ake ƙiyayya da ita. Alhali su maƙiya musulunci suna ƙiyayya da ƙabilar Fulani saboda jihadin Usmanu ɗan Fodio da aka yi shekara 200 da ta wuce. Duniyar kafirai bata yafe ma Usmanu bin Fodiyo ba. Duniyar kafirai bata yafe daular Usmaniya da aka kafa a Najeriya ba, aka ce Alƙur'ani yayi hukunci a wannan yanki namu. Mu ba mu gane wannan ba. Don haka sai aka samu wasu aka yi amfani da su suka shiryar da Fulani na jeji da miyagun ɗabi'u. Tun daga aka fara koya musu sata shanu da bindiga. Kowa ya san ba Fulatani na asali na gaskiya sanda ne kayansa. Ba sai adda ko? Addan nan kuma amfanin da yake da ita don saro itace don a ci. So aka zo aka koya musu bindiga. Zamanin Obasanjo aka fara wannan makirci. Kuma aka sanar da shi cewa ga halin da ake ciki, farce ba komai za a gyara, amma ana so abin da ma ya yaɗu ne. Yanzu gashi an samu wasu mutane shaidanu tantirai marasa arziki suna hitowa suna zage-zage, su zage Usman dan Fodiyo, su zagi duk wata kabila, duk wani mutum ba Fulatani, komi darajarsa, komi girmansa, komi mutuncinsa, komi iliminsa. Wai ana ƙoƙarin a raba ba Fulatani da Bahaushe, abin da ba shi, shi Bahaushe ba shi ba Bahaushe. Na ji daɗi an ce ina magana da duniya ne ko? To ina so a kawo mani kabilar Bahaushe inda take. Babu. Ma'anar Bahaushe a ce da kakanka na farko, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar duk Hausa ne, babu. Kowane Bahaushe da ke Hausa yau a Najeriya ko a wata duniya, to wata kabila ce wata harshe ya bace masu suka kama harshen Hausa. Harshen shi akwai shi, shi ke yawo cikin iska, yana karɓe halussan mutane. Amma ba kabila wacce za a ci daga shi da tsoka da jini yana tafi a ce wannan Bahaushe ne, ba shi. In kuma akwai shi na kalubalanci kowa ne kawo mana shi. Mutane sukan rude su ce akwai maguza, maguza addini ne masu bauta duwatsu da itace da wasu abubuwa, ba Bahaushe ba Hausa ba ne. Kabilar Bahaushe. Yanzu misali in baku misali da shehin malamin da an ka sani a ƙasar nan shine Ashek Dahiru Usman Bauchi. Shi Bafulatani, mahaifiyarsa Bafulatana, babansa Bafulatani, kakansa Bafulatani, kakan kakansa Bafulatani. A bakinsa na ji wannan ya tsaro su cewa duka Fulani ne su. Ana samun Bahaushe da ke haka? Akwai shi? Babu. Nan dukkanin mu nan masallacin an kabi layi a ce a tara ƙofa kowa ya fita ya faɗi asalin shi, sai ka tar da wata kabila ne shi, ko dai Hausa ne, ko dai Bafulatani ne, ko Kanuri ne, ko wata kabila ce da harshen ya bata suna yin Hausa. To shine za mu zo yanzu a wautar da mu har wai ga zaɓe a ce a ba za a zaɓi wani ɗan takara ba dan Bafulatani ne. Wannan musiba ina za mu da ita? Idan Allah ya riƙe mu da wannan musiba ta bala'in kabilanci, anya ba za mu ruguje ba?
To dama manufar su don su zama mana kiyayya, mu tafi a hakan a waye gari mu lalace. Su kafiran duniya suna kiyayya da Fulani akan daular Usmaniya. Wannan haka yake, kuma ba za su bari ba sai ran da suka kasa. Amma za su ci gaba da kashe dukiya da kuɗaɗe sai an sa kiyayya tsakanin mu ci gaba da faɗa. Yanzu an ga ana ƙoƙari a kai ƙarshen harkar banditry, satan mutane da sata shanu ko? To wannan kiyayya ita ake so yanzu kuma a gina mu akai. Inda musulmi da musulmi za su haɗu su sallah sahu guda, amma in sun fita an ga cewa ne fulatani ne ko ya fulatanci sai a jana ƙiyar shi ana kashe shi. Wa'annan ne suka shiga suka yi sallah a masallaci ɗaya, kuma su yake ƙiyayya a wajen sun fita. Eh? Bayan muna da umarni na Allah cewa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. Ku da an ga kira ku al'umma guda, za ku bari a rarraba ku? In kun yi ne don wani abu ga can faɗa muku ba a mai da ku ba ya rabe ba fulatani ibo ba ba nufe ba, sai don mi? Don ku san juna, ba don wani abu na fiyayya ba ko ne jayayya ba. To muna nan yanzu wannan bala'i yana nena yawo cikin mu. Ya kamata mu dawo hankalin mu. Lokacin da muka ƙoƙarin mu ga mun haɗa al'ummar musulmin Najeriya sun haɗu waje ɗaya don mi? Don su taimaki wannan addini da al'ummar musulmi. Lokacin da ake ƙoƙarin a kawo mana rarraba cikin tsakiyar ɗakin uwayenmu. Domin an da ana ƙoƙarin raba Fulatani da Bahaushe, an rubuce. Sarkin musulmi wani iri ne? To yana jin Fulatancin? To sai a ce mai ba Fulatani ba don ba haka ba? Gwamnan Taraba Darius kafiri ne. Yana tatsuniya da Fulatanci, shi ya zama Fulatani? To me zai samu rudu mu lalace mu abin nan? Idan yan uwa suna wani abu wanda ba daidai ba, a ɗauki cewa wannan wata jaraba ce ta shigo cikin mu, muna ƙoƙarin Allah ya fitar da ita ya gyara. Kuma da za a kama dabobin da ake da su daba daba, za a tadda kabilu daban-daban tare da su ake wannan rigima. Abin da ya sa Fulani suka yi fice ciki, su da ma mutane ne waɗanda ba su da tsoro, kuma suna da wauta. Duk abin da aka shirya da su aka yi sun imani aka yi, sai dai a mutu akan wannan abu. To wannan shine dalili kawai. To Allah yan uwa mu da mu hankalin mu, kar mu bari a raba mu da kabilanci. In muka rabu da kabilanci mun halaka, ba za mu sake nasara ba. Dama abin da ake nema kenan. Obasanjo yana faɗa a wata hira da aka yi da shi, yake cewa idan za a raba Bahaushe da Fulatani, to kabilar Yarbawa su sun kai kowa yawa a Najeriya. Me yake nufi? Duk da shi ba bai raben ba ne, Ibo ne. Obasanjo Ibo ne asali ne, uba ne Ibo ne, uwarsu ce bai raba. To amma tun da hannunsa ya tashi sai yana nuna cewa akan wannan yake kishi, abubuwan da ke kishi. Can kuma yana magana da Ibo akan uba ne Ibo ne, su ma ƴan uwansa ne. Yawa ke jagoranci kan magana Peter Obi?
Obasanjo.
Wa ke ƙoƙarin yanzu a hargitsa ƙasar nan?
Shi.
To mu da mu hankali. To su suka sayar da wannan mugun aƙida ta banditry ɗin na satan mutane da maganar kai har-hare da ake muna da sata shanu. Wallahi mu da mu hankalin mu, ana yaƙan mu da yawa ba mu da labari, muna nan mun ruɗe muna ta kayan shirme. Ko a ɗauke mu da kalmomin siyasa haruffa APC harafi, PDP haruffa, ko ba su kenan ba, mu zo muna kashe junan mu akan wannan. To wannan magana ta kabilancin nan abu ne babba da ke yawo. Akwai wata mata da ke yawan magana tana sarki kilif a bidiyo a abin a wayoyi, wata la'ananniya kaskantatta. In tana rabon shari'a Allah shirya da ita. Idan ba ta rabon shari'a, albarkacin wannan wata da ita da runduna da ke kulla muna abubuwa na raba kanmu da kawo muna kabilanci na jahiliya, Allah ya rubuta su. Wannan a taƙaice abin da ka so in ji hankalinmu kenan. Wannan siyasa in mun yi amfani da ta yadda ta dace, alheri ce gare mu. Domin me? Allah shine zamani ya kawo mana zamanin wannan lalura ta demokuraɗiyya ta masu yawa suke zaɓe. Mun san ba tsarin musulunci ba ne. Don yanzu in 'yan daudu ke da yawa Gusau ko Zamfara, sai zaɓi ɗan daudu ya zama gwamna, shi kenan an gama. Su liman su mallan da kowa ba wanda za a yi sai da ya ta hankali. Kun ga kenan an ci karo da tsari na shari'a ko? To shi yasa lalura ce ake amfani da ita ana wannan cewa a shiga don a ga abin da za a yi gyarawa. To Allah ya ba mu musulun musulun yau a Najeriya. Maƙiya abokan zaman mu sun ruɗe da su da abokan ƙoƙari a yaƙe mu daga waje. Kuna ji dai da ake ta magana, mutum na sauraron kafin yaɗa labaru, ba ma za a bari a rantsar da gwamnatin ba, ba ma za a yi kaza ba. To muna cikin watan da Allah ke karɓa addu'ar bayi.
Zaman lahiyar ƙasar nan shine zaman lahiyar mu. Mu tahi tsaye mu ta addu'a, duk wanda ke ƙoƙarin kawo wata fitina a wannan ƙasa ta kowace fuska, Allah ya muna maganin sa. Allah ya kawo mu zaman ƙasar zaman lahiyar da kwanciyar hankali. Da wani talakan Najeriya zai ji, wani daɗi aka ji? Ballantana a ce a kawo wani tashi hankali. Kana neman ma ƙasa ta zauna ne ta dawo matsarin ta nada, ka samu ka yi noma, ka samu abin da za ka ci. Amma ana ƙoƙarin a hargitsa ku. To yan uwa masu girma, a mai da hankali cikin wannan wata, a yi addu'o'i, a yi ta addu'a, masu hali daga cikin su ba da sadaka na ciyawa ga bayan Allah, a yi addu'a, a yi tawassuli da wannan, Allah ya ɗauke bala'i da fitina da wasu ke ƙoƙarin kulla muna, ko su waye, Allah ya muna maganin su. Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya. Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da muke da shi a da. Sabbin gwamnatoci da aka samu, Allah ya riko da hannayensu, ya ba su ikon yin aiki nagari wanda za a ci madalla. Allah ya ba su mashawarta nagari. Allah ya ɗauke hankalinsu daga wani abu da zai zama fitina ga mabiya ko talakawa, kar su aikata shi. Allah shirya da mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun dai ji da kanku. Wai zuwa da kai yafi sako ko? To, wasu manganin kun ga mu mun yi ƙanana, ba za mu faɗe su ba saboda yanayin shekarun. Duk da in aka tafasa mu sai mu ƙone gaba ɗaya. Amma in suka ce ku faɗi, faɗi za mu yi. In suka ce mu yi shiru, shiru za mu yi. To duk wanda Allah ta'ala ba shi zuciyar damuwa da al'umma ya gode ma Allah. Kuma duk wanda Allah yake amfani da shi wajen taimakon al'umma da addini, to babu wani abin da kuma yake nema sama da wannan a rayuwarsa na wannan alkhairi. Muna fata Allah ta'ala ya saka alkhairi ba tare da mun ja dogon bayani ba. Allah ta'ala ya mai da kowa lafiya, kuma muna godiya, kuma muna roƙon malam ya zama kada wannan ya zama ita ce ziyara ta ƙarshe a cikin wannan Ramadan ɗin. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ja hankalin mutane, wannan kafa ce ta jan hankalin mutane. Duk abin da malam ya ga cewa ya dace a zuwa sake jan hankalin mutane a kansa, malam za ku sake ganin sa ya dawo kuma insha Allah ta'ala saboda gabatar da wani jawabai. In ba kama ta ran da za a zo a zauna ba tafsirin za a yi ba, fashin bakin ƙasa da abubuwan da ke cikin ta zai yi, duka wannan ƙofar da take malam zai wannan. Saboda alkhairin da muke samu a wajensu shi ke nuna mana zurfin ruwan. Wani abubuwan kai kana kallon sa ba bakin komai ba, in suka haska ma sai ga cewa wannan matsala ce. Abin da kake ganin sa kuma matsala ce, in suka ce maka a kwantar da hankalinka wannan ba matsala ba ce. An kashe bala'in tun daga ƙasa, hayakin ne kawai ke gani, to ba komai. To sai mu je mu tabbacin mu. Allah Ubangiji mana jagoranci kuma ya saka masa alkhairi. Allah ya mu ma ya amfani da mu wajen taimakon addinin sa. Masu bukatu da yawa Allah ta'ala biya mu kowa bukatarsa, wanda suke cikin matsaloli kuma Allah ta'ala ya yi mu kowa matsalarsa. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya ƙasar mu, ya muke da mu daga dukkan abin da muke tsoro. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A ga tsoron rabbil suna tare da malam jigajigan abin nan a menene al'umma na gari na gari na kowa. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.